Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 19. Dan yanzu ba sa haɗuwa da Khalil, sai dai a waya kawai. Mama mahaifiyar Muniba da kanta ta yi magana da shi a waya akan yayi haƙuri, ba zai ƙara ganin Sara ba sai ranar aure. Ya amsa ne kawai don yana jin nauyinta, amma kullum maƙale take da waya. Wani lokaci sai mai gyaran jikin ta ƙwace wayar ta kashe sannan ake yin gyaran a natse. Aina'u kuwa kwana ɗaya, biyu, uku bata ji wani motsi daga gidan su Khalil ba, duk da gayyato matan zumunta da tayi sabida komai ya rushe. Karo na uku kenan plan ɗinta bai yi aiki ba. Dole in tafi matakin ƙarshe na hana auren nan. Ta faɗi ta fiddo wayarta tare da danna number, ta yi magana tsayin mintuna 10 sannan ta yanke wayar tana murmushi. Tun daga wannan ranar Aina'u bata ƙara nuna komai ba. Da ƙarshe ma shiga cikin su Sara tayi ana ta hidima da ita. Sara ba ƙaramin wani irin tsananin kyau ta ƙara ba. Sosai dilken da ake mata ya amshi jikinta. Sai wani glowing take kamar wata hulɓa. Ana gobe ɗaurin aure, mai gyaran jiki ta yi mata lalle ja da baƙi wanda ya kuma fito da kyawunta kasancewar ta farar mace. Ba ƙaramin kyau lallen nan yayi ba. A ranar kuma Khalil ya kasa jurewa ya dinga roƙon Muniba akan ta taimaka masa ta fito masa da Sara da dabara ya ganta ko da na mintuna 5 ne. Muniba ta ce masa kar ya damu, bayan isha za ta fito masa da ita. Dan tun saura kwana 5 biki Sara ta koma gidan su Muniba da zama gaba ɗaya. Kamar yadda Khalil suka yi alƙawari kuwa, ana idar da sallar isha'i yayi fakin ta bayan gidansu ya kira Muniba a waya. Sara bata san shirinsu ba, kama hannunta kawai Muniba ta yi tare da ce mata ta zo ta nuna mata wani abu. Har gaban motar Khalil ta kai ta. A jingine ta same shi jikin motar, ya ci kwalliya cikin wasu ƙananun kayan da suka yi masa matuƙar kyau. Da kallo kawai yake binta. Ganin wani mahaukacin kyau da ta ƙara yi masa, sai ya ga kamar canzo masa ita akai. To ga ta nan, don Allah kar ku daɗe, kaga mama bata sani ba, kar ta fahimci ba ma gida. Sai a sannan Khalil ya kalli Muniba tare da faɗin, godiya nake ƙawar mu. Insha Allah ba za mu jima ba. Wucewa ta yi ta bar su tsaye suna kallon juna. Na yi kewarki, a tare suka faɗi. Ba wani nan, idan kin yi kewata ai ba za ki ƙi gani na ba. Faɗin Khalil. To ai ni tsoro nake ji kar mama ta gane. Sara ta faɗi a shagwaɓe. Shi ma shagwaɓewar yayi kamar yadda ta yi tare da maimaita abin da ta ce. Rufe fuska ta yi da hijab ɗinta tare da faɗin, ni dai bana so. Nan ma ya kuma kwaikwayonta. Ƙafa ta bubbuga tare da faɗin, ni dai ka bari. Dariya yayi tare da faɗin, to na ji. Mu shiga mota, na ga kamar tsayuwar nan yana damunki. Da sauri ta ce, a'a ni dai ba sai na shiga ba. Ai ka gani zan wuce, kada mama ta gane bana nan. Waro idanu yayi tare da faɗin, to ai ko mintuna 5 ɗin ba su cika ba. A hakan ne kike cewa kin yi kewata? Ko kamun Sara ta yi magana wayarta ta soma ƙara. Ganin Muniba ce duk tayi ta ruɗe ta shiga faɗin, Muniba ce take kira na, shikenan na shiga uku. Wataƙila mama ta gane bana gida. Don Allah zan wuce gida. Ta ƙarasa magana tare da maraicewa. Buɗe mota yayi tare da fiddo leda ya kama hannunta tare da faɗin, ungo wannan in ji Hajiya. Amma don Allah ki tsaya in miki hoto guda ɗaya kawai. Ya faɗa tare da fiddo wayarsa. Ya yi mata hoto a jikin mota. Kallon ta yayi tare da faɗin, haba mana, smile. Yanda ya faɗi smile ɗin ne ya bata dariya. Sai hoton yayi kyau sosai don hatta dimple ɗinta sai da suka loɓa duka biyu. Kai wa Hajiya godiya. Bye bye, sai da safe. Ta faɗi hakan tare da saurin juyawa ta soma tafiya. Khalil bai buɗe motarsa ba ya shiga ba sai da ya ga ta sha kwana. Taku uku tayi ta ji an jawo ta da ƙarfi an toshe bakinta tare da shaƙa mata wani abu a cikin tsumma. Take ta sume, jikinta gaba ɗaya ya saki. Cikin sauri maza ukun suka tura ta cikin wani ƙatoton buhu suka ɗaura akan wheelbarrow tare da turawa har zuwa wajen wata mota Golf, sannan suka buɗe boot suka jefa ta ciki, sannan suka rufe tare da shiga suka bar gurin. Ke, bana son hauka. Kaza ce ita da zata ɓata? Ba ke kika kira wayarta ba? Kafin na juya yanzu ki nemo min matata a duk inda take, idan ba haka ba a kaf zuri'ar ku bana tunanin akwai wanda zai iya ƙyalewa ko jariri ne.
Yana gama faɗin hakan ya katse wayar tare da yin ribais ya fisgi motar da gudu don har yayi nisa da layin. Muniba kuwa jikinta ne ya soma wani kakkarwa, zufa na yanko mata. Wayarta ta haska ta soma bin hanya tana ƙwala kiran Sara ko Allah zai saka ta amsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗin Muniba tare da saurin duƙawa ta ɗauki takalmi da kuma ledar da Khalil ya ba Sara. Kuka Muniba ta fashe da shi tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Saratu kina ina? Mun shiga uku, wayyo Allah. Haka ta dinga yin gaba tana dawo baya tare da ambatan sunan Allah. Khalil na yin fakin ya nufi hanyar da Sara ta bi a gaban idonsa. Kacibis suka yi da Muniba da ke kuka tana kiran sunan Allah. Ke! Ya daka mata wani irin tsawa tare da faɗin ki bar wannan haukan kukan, ki faɗa min ina matata take. Gaba ɗaya sai Muniba ta sake rikicewa saboda yanda yake daka mata tsawar. Takalmin Sara da ledan hannunta kawai ta miƙa masa, jikinta na rawa. Hannu ya kai ya amsa yana kallon ledar da kuma takalmin. Tabbas ledar da ya bata ne kuma takalmin ma nata ne. Ransa ne ya ƙara ɓaci. Bai iya yi mata wani magana ba sai wayarsa da ya fiddo ya danna namba ɗin ya Abdullah. Ringin uku ya ɗauka yana faɗin ango ka sha ƙamshi. Shi kuwa Khalil cewa yayi yaya motocin mutanen ku uku nake so yanzu. An sace Sara. So nake gaba ɗaya daga farkon Jos Road har zuwa ƙarshe a zuba mutanen ku. Duk wanda aka ga yayi kala da rashin gaskiya a kama shi. Tashi zaune Abdulhakim yayi tare da faɗin an sace Saratu? Wannan ma ai ƙarya ne. Kwantar da hankalinka. Yarinyar nan insha Allah ba za ta kwana ba. Yanzu zan kira yaya Abdullah domin ya turo mana da sojoji, kuma zan kira abokina ACP Lawal Yakubu domin a ba mu police guda 30. Ga mu nan zuwa yanzu. Ko ma wane ne yayi wannan aikin zai san ya taɓo jini Chief Justice Nuruddin Muhammad Ibrahim. Yana gama faɗin hakan ya katse wayar. Ya soma kiran yaya Abdallah. Yaya Abdallah ya fi sa ma ɗaukar zafi don kamar zai fito ta wayar. Kuma take yayi waya bariki aka turo mata sojoji har biyar. Tun daga Katsina round about mutanen da ke Jos Road suke jin jiniyar 'yan sanda da sojoji. Matasa gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Mutane sai firfitowa suke daga gidajensu suna kallo, wasu kuma suna dannawa nasu gidan sakata. 'Yan daba da 'yan shaye-shaye kuma sai neman maɓoya suka soma yi. Tun daga farkon Jos Road 'yan sanda da sojoji suka samu position suka tsaya fuska babu rahama ko kaɗan har ƙarshen layin. Su Hajiya Lami kuwa cewa tayi yanzu haka saboda ɗaurin auren da za a yi gobe ne aka turo su domin su ba mu tsaro. Na'ima tace babu shakka kam. Baba da ke ɗaki ko haka nan ya ji hankalinsa bai kwanta ba. Aina'u kuma gaba ɗaya ta kasa sukuni sai leƙe take tana kiraye-kirayen waya. Muniba kuwa sai kuka take a gaban Khalil tana mashi rantsuwar ba ita ta sace ba kuma babu haɗin bakinta a ciki, bata san inda Sara take ba, bata san ko waye ya sace ta ba. Shi kuwa Khalil kyakkyawar motsi ya hana ta don cewa yayi bai yarda da ita ba. Ƙaran jiniyar motocin sojoji da 'yan sandan da suka iso inda suke ne ya ƙara hargitsa mata tunani. Ta saki wani marayan kuka tana ƙanƙame jikinta. Ke! Wani soja ya buga mata uban tsawa sai ga ta a zube a ƙasa ta sume daidai lokacin da ya Abdulhakim ya iso wajen. Shi da kansa ya zura hannu ta cikin motar Khalil ya ɗauko ruwa ya yayyafa Muniba. A firgice ta farfaɗo tana faɗin wallahi ba ni bace, ban san wanda ya sace ta ba, kuma wallahi ba ni na kira ta a waya ba. Hannu ya Abdulhakim ya saka a baki tare da faɗin yi shiru, kwantar da hankalinki, babu abin da za a yi miki a nan wajen, yi min bayani me ya faru. Ajiyar zuciya Muniba ta sauke tare da faɗin Saratu a gidanmu take kwana tun saura kwana 5 bikinta, kuma mama ta hana mu fita, kuma ta ce wa Khalil ya haƙura da zuwa taɗi har sai an kawo masa ita gida sabida ana mata gyaran jiki. To kullum sai su ta damuna su biyu suna cewa suna kewar juna. Shine jiya muka yi waya da shi Khalil akan in taimaka masa in fito masa da Sara su ga juna ko mintuna 5 ne. Shine na fito da ita ba tare da sanin mama ba na kawo ta wajensa. Sai na koma gida domin ba su waje su yi magana. To ƙanwar Sara ta zo gidanmu tana neman ita Saran har mama ta ji, shine ta tambaye ni ina Sara. Sai na yi mata ƙaryan tana banɗaki, shine na yi sauri na fito domin in kira ta mu koma gida. To da na zo nan ɗin ne sai na ga babu motar Khalil. Sai na yi ta kiran namba ɗin Sara amma ba a ɗagawa. Da ƙarshe ma aka kashe. Shine na kira shi Khalil ɗin ina tambayar sa Saratu. Sai ya fara min ihu wai ai ni ce na kira ta har ta tsorata tace wataƙila an gane ba ta gida ne. Sai suka yi sallama ta tafi. Kuma ni wallahi tallahi ban kira ta ba.
Haushi ne ya kama Khalil jin rantsuwar da ta yi akan bata kira Sara ba. Bai san lokacin da ya ɗaga hannu zai wanke fuskanta da mari ba. Da sauri Abdulhakim ya tare hannunsa tare da faɗin, "Baka da hankali ne? Ko in barka ka yi binciken ne da kanka? Ashe babu amfanin kiran mu da kai kenan." Matsawa baya Khalil yayi tare da faɗin, "I'm sorry." Kallon Muniba ya Abdulhakim ɗin yayi tare da faɗin, "Ina wayarki?" Da sauri ta miƙa masa wayar, hannunta na rawa, shi kuma ya miƙa wani na da ke gefensa. Cike da ladabi ya amshi wayar, sannan ya sara masa tare da koma cikin mota ya kunna kwamfuta ya soma danne-danne cikin sauri da ƙwarewa. Muniba kuwa da marar ta ke cike da fitsari, ihu ɗaya za a kuma buga mata ta saki fitsarin. Mintuna 5 sai ga wannan da aka ba wayar ya dawo tare da faɗin, "An kira namba ɗin sau 7 mintuna 17 baya, amma ba a ɗaga ba, kuma daga baya aka kashe wayar. Lokacin da ake kiran wayar ba a ɗaga ba, na bi diddigin layin. Makwamusan suna daidai roundabout ɗin stadium, kuma an kashe wayar ne a daidai wajen tare da jefar da wayar. Don haka yanzu diddigin layin na wajen. Sannan kuma an kira wayar ƙarfe 7:43, sai dai har ya gama ringing ba a ɗauka ba." Da sauri Khalil ya ce, "Lokacin muna tare, kuma a wannan ne Sara hankalinta ya tashi ta wuce gida." Abdulhakim ya kalli Muniba tare da faɗin, "Kin ce baki kira Sara ba, kuma ba shi bincike ya nuna kin kira da misalin 7:43." Kuka Muniba ta saka tare da soma rantsuwa tana faɗin, "Na rantse da Ubangijin da ya halicce ni ban kira ta ba, ba ni na kira ta ba." "To idan baki kira ta ba, waye ya kira ta? Kin ba wata wayar ne a wannan lokacin?" Shiru Muniba ta yi tana tunanin wa ta ba wayar a wannan lokacin. Kallon Abdulhakim ta yi tare da girgiza kai ta ce, "Ban ba kowa wayata ba a wannan lokacin, kuma wallahi ban kira ba." "Oga, wannan yarinyar fa ba za ta yi magana ba har sai mun tafi da ita," faɗin wani police. Tuni Muniba ta soma sakin fitsarin da ya daɗe da cika mata mara tare da durƙushewa a ƙasa ta ce, "Na rantse da girman Ubangiji da ya halicce ni ban sace Saratu ba. Wallahi ba ni bace, don Allah kar ku tafi da ni." Yaya Abdulhakim tun kallon farko da yayi wa Muniba ya san cewar bata da hannu a cikin sace Sara da aka yi. Sai dai tabbas duk wanda ya hakan yana tare da ita, amma ita bata san hakan ba. "Wa kika ce ta zo neman Sara har mamanki ta so ta fahimci bata gidan?" Da sauri Muniba ta ce, "Aina'u." Wani harara Khalil ya watsa wa Muniba tare da faɗin, "Aina'un ce za ta sace Sara?" Girgiza kai Muniba ta yi tare da faɗin, "Ba hakan nake nufi ba." Yaya Abdulhakim kuwa cewa ya, "Aina'u ta yi amfani da wayarki ne lokacin da ta zo?" Da sauri Muniba ta girgiza kai tare da faɗin, "Ba ta yi ba. Cewa kawai ta yi ina Sara, ni kuma na yi saurin jan ta gefe na ce ta yi shiru kar mama ta ji, don ta hana mu fita, ni kuma na saci hanya na kai Sara wajen Khalil. Ita kuma sai ta miƙo min kayan Sara ta ce in bata, ba za ta iya jiran Sara ta dawo ba, don ita ma jiran ta ake yi saurayinta ya zo." "Wani irin kaya ta kawo mata? Kuma dama Saran ce ta ce ta kawo mata kayan?" Faɗin Yaya Abdulhakim. "Eh, ita ce ta ce ta kawo mata doguwar rigar baccinta da kuma hula." Jinjina kai ya Abdulhakim yayi tare da faɗin, "Je ki gida, zan neme ki idan buƙatar hakan ta taso." Da sauri Muniba ta juya har da haɗawa da gudu ta bar wajen. Shi kuma Khalil a fusace ya kalli ya Abdulhakim tare da faɗin, "Ya ka bar ta ta tafi? Ita ce fa suspect ɗin." Ko kallon sa Abdulhakim bai yi ba, sai ɗaga ma ɗaya da kiran da aka yi masa yayi tare da sakawa a kunne. "Ok, kar ku taɓa komai, ga mu nan zuwa." Yana gama faɗin hakan ya yanke wayar tare da kallon Khalil ya ce, "Shiga mota ka biyo bayan mu." Shi kuma ya nufi motar da ya shigo bayan ya ba wa sauran 'yan sandan umarni akan kar ku yarda ku bar wajen har zuwa gobe. Shi kuma ya shiga motar da ta kawo sa suka nufi Barnawa, inda wanda ya kira yanzu ya faɗa masa. Kasancewar gudu suke kuma gashi dare ne, babu motoci akan titi sosai, cikin ƙanƙanin lokaci suka isa. Wasu cincirindon 'yan sanda ne a zagaye da wata mota ƙirar Golf, sai wasu matasa su shida an fito da su sun yi kneeling a ƙasa, fuskokinsu a kumbure. Abdulhakim na isowa wajen ya fiddo pistol tare da kicking ya ɗaura akan goshin ɗaya daga cikinsu. Zawo ne ya soma zubowa daga jikinsa na tsoro tare da faɗin, "Kar ka kashe ni don Allah, wallahi ba mu yi mata komai ba, tana cikin buhu a bayan mota." Da jin haka ya Abdulhakim ya nufi bayan motar ya saka hand gloves, sannan ya buɗe tare da warware saman buhun. Da mugun gudu Khalil ya iso wajen, zai kai hannu ya ɗauko Sara da bata da maraba da gawa, amma ya Abdulhakim ya tare sa tare da faɗin, "Wait a minute." Khalil bai saurari ya Abdulhakim ba, ya cinciɓo buhun ya fito da shi.
Ya fiddo Sara, gaba ɗaya jikinta a sake yake, ya nufi motarsa da ita ya buɗe back seat. Da ɗaya hannunsa ya shimfiɗar da ita tare da soma ceto ranta, don ya duba pulse ɗinta ya ga akwai rai a jikinta. Tsabar wahala kawai ta sha da kuma abin da suka shaƙa mata. Numfashi ya soma bata ta bakinsa yana hura mata. Sai da ta ɗau tsayin lokaci kamun ta ja wani irin dogon numfashi tare da rirriƙe damtsen Khalil ɗin da ƙarfi. Wani irin ajiyar zuciya ya saki, ya ɗago ta ya haɗa da jikinsa ya rungume. Yana jin yadda bugun zuciyarta ke tafiya da ƙarfi. A can waje kuwa wani irin mahaukacin duka sojoji huɗu suka rufe su da shi, sai da suka karya ƙafafunsu da hannayensu sannan suka jefa su cikin mota. Yaya Abdulhakim kuma ƙarasowa yayi ya ƙwanƙwasa motar Khalil, sai a sannan ya saki Sara da ke kuka, a hankali ya fito daga motar. Ka maida yarinyar nan gidan iyayenta. Sojoji da 'yan sanda za su ci gaba da bata tsaro har sai an ɗaura aure gobe an kawo ta gida tukun za su bar layin. Khalil ya ce, to yaya, amma ya aka yi aka gano su? Murmushi yayi tare da faɗin, tunda muka gama waya da kai na kira wani daga wajen aikinmu. Ƙwararren masanin na'ura ne, na tura masa number ɗinka da number ɗin ta. Ya bi diddigin layin Sara, kuma da nake wa yarinyar nan tambayoyi wasu na can tuntuni sun bi bayan su har Allah ya sa suka damƙo su. Sai dai kuma koma wane ne wanda ya saka aka sace Sara ba ƙaramin wayo gare shi ba, don bai yarda ya bar wani makama ba. Ko su wanda muka ƙwamushe yanzu ba su san ko wane ne ya ba su aikin ba, kuma da ɓoyayyen number ake ba su umarni, kuma sun ce muryar namiji ne ke ba su umarnin. Da mamaki Khalil ya ce, to wane ne wannan yake son ganin bayana ta hanyar raba ni da Sara? Kai tsaye Abdulhakim ya ce, maƙiyi. Allah ya shiga tsakaninmu da koma wane ne, kuma insha Allah aure babu fashi, gobe za a ɗaura. Faɗin Khalil, insha Allah. Ka maida yarinyar nan gida, dare yana yi. To yaya, sai na dawo, don Allah kar ka faɗa wa Hajiya, ka san ta nan da nan hankalinta sai ya tashi. Sai da ya harare sa sannan ya ce, to yaya Khalil, ai ka san dama bani da hankali. Dariya Khalil ɗin yayi tare da buɗe gidan baya inda Sara ke ciki ya shiga.